أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, a ina ganin 30 ko kuma 30 ga watan Rajab ko 1 ga watan Sha'aban. Duka na ga ana saka ko? Sarki musulmi ya yi sanarwa? Yau 1 ga wata ko? Masha Allah. Yau 1 ga watan Sha'aban, Allahu Akbar. Jama'a, yanzu yau saura wata ɗaya zuwa Ramadan. Fatar Allah ya sa muna cikin masu ganin wannan Ramadana da na baɗin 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 baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ba wannan ƙasa ta mu zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. ‘Yan uwa, yau 1 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan ɗaya, sabon shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Muna cikin karatun wanda littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafin nan mai magana a game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Abil Hassan Habib bin Ali ibn Al-Mawardi ya wallafa, wanda ya mutu shekara ta 450 na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi, kamar da muka sha faɗa, ya ƙunshi babubuka har babi 20. Muna babi na 18, wanda ke magana game da taska ta gwamnati, taska ta gwamnati, diwan, treasury. Ya ake samun kuɗi, ya ake ba da kwangila, ya ake kashe su, ya ake ba da salary, ya za a ɗauki ma'aikata, duka wannan ƙarƙashin wannan taska ta daula ta musulunci. A satin da ya gabata mun ji a bayanai daban-daban na idan gwamnati ta ba mutum aiki, yadda ake supervision, bayan sa supervision yadda ake sa ido. Akwai supervision wanda da shi za a yi, ya ce a yi, a yi, a bari, a bari. Akwai wanda taking note zai yi ko report, ba ruwan shi, shi dai gaba ɗaya an gama kacokan zai ba da report ɗin shiga da aka yi aiki. Sauran abin da za a ɗauka yana ga waɗanda suka ba da wannan aikin. To yau, duk da cewa muna ganin da yake mun ɗan samu jinkiri na fara karatu, kuma karatun ƙila ba zai yi yawa ba, ban sani ba, Allah ne mafi sani. Za mu yi magana akan shin wai idan gwamnati ta baka aiki, yana halatta ka yi delegating ɗin wani, ka sa wani ya taimaka maka, ko ka cokan ma ka ba shi aikin, kai ka yi gaba? Kai fa aka ba aiki, amma ka yi delegating. Mun ji ko Turawa suna da wata, masu turanci suna wai Suna da wata principle ko na cewa wai mina ne abin da an kai delegating. Ehen, akwai delegation of power, akwai kuma akwai abin da idan an kai delegating ɗinka baka yin delegating ɗin shi. To nan za mu gani ko a daula ta musulunci, tsari na musulunci, akwai abin da ana iya delegation, akwai kuma abin da kai dai ɗin nan in baka iya, sai dai kuma ka kasa a saka wani. To yau shi malam zai yi magana. Wannan babi na diwani ya ƙunshi abubuwa da yawa, ko da yake jama'a ba wannan babin ba, tun daga babi na farko na wannan littafi za mu ga yana da alaƙa da current situation namu na tafiya ta daula, ba ta musulunci ba kawai, kowace daula, saboda tsari ne na tafiyar da mulki, ko ba haka ba? To kuma shine na 18. Na 19 za mu shiga game da haddodi, manya-manyan laifuka, criminal offense. Sai kuma magana ƙare littafi, wanda muna fatar Allah ya nuna mana ƙarshen wannan littafi lafiya. Kuma insha Allah muna nan muna dubawa littafin da ya dace da yanayin mutanen da suke halartar darasi da yanayin mutane na wanda suke sauraren mu, a yi ƙoƙarin a yi balancing insha Allah. Saboda waɗanda suke sauraren mu a kafafen yaɗa labarai sun fi ma waɗanda suke nan da yawa, saboda nan mutane nawa ne, amma sai ga daga nan har Kamaru har Ghana. Mun gane ko? Akwai wanda mutunan Nijar ne, a ko da yaushe ana karatun nan yana biye. Muna ji ko? Da tambayoyi da komai. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba muballigin aw amina shahid. Da yawa wanda ya halarci abin sai fi wanda ma yafi wanda aka ba labari. Kun ga wanda ke kallo daga nesa kamar wanda aka ba labari ne, duk da cewa shi ma kamar wanda ya halarta ne. Fatan dai Allah ya muna jagora, kuma wannan ni'ima da Allah ya bamu ta social media, ya Allah ka ba mu ikon amfani da ita yadda ya kamata. Ka tsare mu da tuntuɓen harshe, ka tsare mu da butulce ma wannan ni'ima, saboda ni'ima duk da Allah ya baka, Allah ya ce summa latus'aluna yawma idhin anin na'im. Allah zai tambaye ka akan Facebook, ni'ima ce, ya kai da ita, kai amfani da Facebook kai abin da bai dace ba koya, Allah zai tambaye ka. Fatar Allah ya ba mu ikon good utilizing na waɗannan ni'imomi da Allah ne ya mu da su. To yau za mu shiga, za mu yi wannan bayani, shine shafi na 271, shafi na 271 a layi ko kuma paragraph na uku daga ƙasa, na uku daga ƙasa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. مالت وإذا أراد الآمل أن يستخلف على عمله فذلك ضربان: أحدهما أن يستخلف عليه من ينفرد بالنظر فيه دونه، فهذا غير جائز منه، لأنه يجري مجرى الاستبدال، وليس له أن يستبدل غيره بنفسه، وإن جاز له عزل نفسه. والضرب الثاني أن يستخلف عليه معينا له فيراعى مخرج التقليد، فإنه لا يخلو من ثلاثة أحوال. Mala ce to nan an ba mutum aiki, gwamnati ta baka aiki, a mutum kuma saboda wani, for one reason or the other, yana son ya saka wani a matsayin mamayin shi. To Mala ya ce to wannan yanayin saka wani mamayi ya kasu gida biyu. Akwai sakawa wadda mutum ne an ka ba aiki gaba ɗaya, sai ya ba aikin ya saka wani, babu wani sa ido nashi gaba ɗaya kwata-kwata, kamar ya tuɓe kan shi ya bar ma wannan aikin kwata-kwata, bai da alaƙa da wannan aiki, shi dai kawai an yi appointing ɗin shi, amma babu wani sa ido a kai. Mala ya ce wannan baya halatta. Duk wanda an kai appointing ya saka wani a matsayin shi, wannan bai yi ba, ba za a yadda da wannan ba, don matsayin kamar ya canza kan shi ne da wani wanda ba a yadda da wannan ba. Yana yiwa wanda kasa kai da aka appointing ɗinka, kana da wasu certain qualities da aka duba, wancan ba lalle ba ne. Sannan ko da yana da qualities ma kila wanda suka fi naka, ai kai baka da salahiya ta saka wani, baka da dama ta saka wani. Shi wanda ya saka shi yake da dama. Shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko ciyaman ya baka wani muƙami, sai ka jaye ka sa wani, ko da wancan ya fi ka cincinta, kai baka da wannan damar, dan ba kai abin nan ba, kai doka ta ba hukunci ba. Yace wannan ba a yadda da shi ba. Duk da cewa mutum yana iya tuɓe kanshi, kana iya tuɓe kanka ka ce kafi an baka appointment ka yi resigning, wannan damar ka ce. Amma an baka appointment ka miƙa ma wani, wannan ba ya halatta a daula ta musulunci. Ban sani a daula ta demokradiyya ba. Wala yana halatta? Mace kai ɗan demokradiyya wani ko shi ko a demokradiyance la yajuz. To yanzu jama'a, irin abin nan da sarakuna suke yi, mutum ne an bashi sarki, kada sarauta ta fita hannun shi, shi kuma yana can kila jiran ya kai permanent secretary a ma'aikatarsu. Don haka bai iya sakin, bai iya resigning daga aikin shi na gwamnati, kuma ga sarauta gidansu ta faɗi, baban shi ko yayan shi ya mutu. Yanzu sai ya ɗauko wakili, wakili suke ce mashi ko, sai ya saka. Irin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Bari mu tambayi masu kula da sarauta. Tijani, ya halatta mutum a sa shi sarki ya abin nan, ya kira wani ya ci gaba da aikin shi na permanent secretary, sai ya gama cin permanent secretary sannan ya dawo ya anshi sarauta? Ana haka? Ana yadda mashi? Ko a daula ta musulunci ya halatta, saboda ai wakili aka ce, bai ce wakilin wani aka ce ba, wai cewa yayi ga sarki ba, wakilin sarki wani. To shine wannan ya halatta, za mu ga wannan. Sai na biyu, nau'i na biyu, yace shine mutum ya sanya wani wakili wanda wannan mataimaki ne gare shi, taimakon shi ne yake. To yace wannan shi ma ya kasu gida uku. Shi kuma wani kenan wanda mutum zai sanya wakili wanda zai taimaka mashi. Kun ga ya bambanta na farko ko? Na farko gaba ɗaya mutum kamar tuɓe kanshi yayi, muka ji an ce bai halatta ba. To wanda mutum zai sa mai taimaka mashi, to shi akwai abubuwa uku waɗanda za a duba. Na ɗaya, ahaduha an yatadammana idnan bi istikhlafi fayajuzu lahu an yastakhlifa wa yakuna man istakhlafahu na'iban anhu ya'zalu bi azlihi, yu'zalu bi azlihi in lam yakun musamman fil idhni, fa in samma lahu man yastakhlifuhu faqad ikhtalafa al-fuqaha'u fihi idha ikhtalafahu hal yan'azilu bi azlihi, wa qala qaumun yan'azil wa qala akharuna la yan'azil. Yace hali na farko wanda mutum zai zaɓen wanda zai taimaka mashi shine tun wajen appointing ɗin shi, tun wajen appointing ɗin shi akwai wani clause suke kiran shi, an ce yana da damar ya sanya na'ibi. Kun gane? Yana da damar ya sanya wani wanda zai taimaka mashi. To nan idan mutum ya sanya wanda zai taimaka mashi, kun gane ko? Ko kuma ma ba a ambaci wannan ba, amma dai mai taimaka mashi ne. To in dai mai taimaka mashi ne kuma an ambaci wannan, malamai wasu sun tafi akan cewa to ana cire ka kai ma shi ma ya tafi. Wasu ka ce a'a, in ba a cire, in an ka cire ka bai tafi ba. Yanzu misali, imam ne aka saka a masallaci. Tun wajen saka imam ɗin aka ce to liman yana da damar ya ɗauki na'ibai. Su waɗanda suke sa limamin ba su suka sa na'ibai ba, liman suka ba dama ya sa na'ibi. To wasu daga cikin malamai suka ce dukkan malamai sun yarda da cewa wannan ya halatta, amma inda magana take, shin idan yau aka cire liman, aka ce an cire liman, na'iban nan za su tafi tare da shi ko kuma za su tsaya tare da shi? Kun gane?
Mu dai a zamanin yanzu duk wanda kai appointing, inda appointment ne ko ba haka ba, ba ma'aikaci ba ne, yana tafiya zaka tafi. Duk wani advisor ɗinka ko? To ya ce nan wasu fuqaha, malaman fiqh, suna ganin a'a, tunda an riga an ba da dama kowa yana zaman kanshi, matsayin na'iban shi suke, kila an ba shi dama na cewa ya zaɓo da kanshi domin ya samu sauƙin aiki. Kun san idan aka ce maka ƙila ka zaɓo ma'aikatanka, zai fi maka sauƙi. Kai haƙuri in faɗa, mahi yawa za ka samu cewa da yawa liman da na'ibi babu samun jituwa. Ban san me yasa wannan ba. Ni da alhamdulillah ban da rikici da na'ibi na. Tun sanda an ka samu ni ce in dai limanci ke sa a samu matsala tsakanin na'ibi da liman, ba a taɓa jin. Da ni har yanzu a masallaci na wasu suna ɗauka, wasu ma ba su san ni ba. Zaton waɗanda suka sani sun ɗauka na'ibi nake. Kun gane ku? A to Allah na tuba, al'amarin duniya na da'awa gashi nan haka mutu kuma wallahi baka ƙare shi. To don me zaka zo ka kama ta rikici akan abin nan na da'awa? Kun gane ko jama'a ko? To don haka idan za a ba liman dama a ce ya jawo na'iban shi, to ƙila an fi samun jituwa. To sai suka ce kana da damar kai wannan. Kun gane? Kun ji na biyu? Wal hala thaniya an yatadammana at-taqlidu nahyan an istikhlafi fala yajuzu lahu an yastakhlifa. Wannan tun lokacin da an ka appointing ɗinka, an ka ce baka da dama ka appointing ɗin deputy naka, wannan ba damar ka bace. To idan mutum yayi, kun ga yayi, shi suke ce ma auto bias ko bi suka ce ma da law, na ɗan fara mance kalmomin law ɗin. Ya wuce abinda doka ta bashi, don haka bai da damar ya ɗauki wannan, ko ya yi kamar bai yi ba. Kun gane? Don haka wa alaihi, abin da ya ƙunshi wannan, an yanfarida bin nazari fihi in qadara alaihi, fa in ajaza anhu kana taqlidu fasidan, fa in nazara ma'a fasadi taqlidi sahha fi nazarihi makhtassa bil idhni min amrin wa nahyi, wa lam yasih minhu makhtassa bil wilayati min aqdin wa hallin. To ya ce to a ɗoriya ga wannan, akan wannan duk abin da nan ba a bashi dama ba, don haka shi kaɗai yake da dama, in limanci ne, in shugabanci ne, shi ɗaya yake da dama ya yi wannan, ya exercising ɗin wannan power in yana da iko. In bai da iko, lokacin da ya zama ƙila ya zama incapacitated, to wannan sa shi da an kai already dama ya ɓaci. In ba ku manta ba, a can farko farko wanda littafi mun yi magana akan abin da ke sa yau shugaba ne aka sa, ko alƙali, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko minista, abin da zai zama incapacitated automatically, ko an cire shi ko ba a cire shi ba, kamar babu shi. Hauka tana ciki, wata rashin lafiya wadda ta zama muzmin, duka mun karanta shi ko? To nan idan aka sa ka, to idan mutum yana da iko, as far as yana da ƙarfi, yana exercising ɗin power ɗin shi, yana akan mulkin. In kuma bai da, to a sani cewa wannan taƙalid da an kai nashi, da aka saka shi, ya zama ɓatacce. In kuma ya ci gaba da haka, duk da cewa bai da damar yi wannan, to abin da ya yi yake ɓanta na izini na horo ko na hayi, wanda yana da dama ya halatta, abin da kuma bai da dama a kan shi bai halatta ba. Nan yana iya ɗaukar duka biyu. Shin wanda aka saka ɗin ko wanda ya saka? Malam mai sharhi ya ce duka biyu. Yau an ce kada ka saka wani, ka saka shi, to ka san duk wani abun da ya yi is null and void, bai da wani tasiri, dan dama ga doka bai da dama ta doka. Yanzu shugaban ƙasa, ga tsarinmu Ga tsarinmu na doka a nan Najeriya, shugaban ƙasa tare da ma deputy ɗin shi yake. Amma a ƙarƙashin daula ta musulunci babu wani deputy fa. Shugaba ne kawai, babu wani. Yanzu sultan yana da, ka taɓa jin deputy sultan? Sai dai ga tsari wanda yake na biyu, kamar yanzu a daular Sheikh Usman ibn Fodio ta Sokoto, daular Sokoto, waziri shine na biyu. Allah bai Gwandu waye na biyu a sarauta? Waziri ko? A Kano, wannan Kano ko da ke Kano wace ce ta biyu? Kano ma? A Kano kan waziri ba shine na biyu ba. Galadima. To tsari ne na sarauta. A Gombe ba gidanmu na biyu. Eh, Zaria waziri ko? Kun san inda waziri ya samu asali? A daular Sheikh Usman, kun san mace ba ta sarauta. Nana ɗiyar Shehu ɗan Fodiyo malama ce ta ji da faɗi. Shi ce wadda yana ji da ita, wanda littafan shi ma duk da kaga an fassara zuwa Hausa, Nana ɗiyar Shehu Usman ita ta fassara su. Dan akan ƙauli mafi inganci Shehu Usman bai jin Hausa. Ita ta fassara su zuwa Hausa. Duk mun samu iyayenmu suna wanke-wanke, suna aikin gida, suna wannan waƙoƙin. Duk mun same su. Yanzu ne wannan lalaci ya zo, zai shiga gida ne yana abin nan, yana jin matar shi tana waƙa, ba matata ba, matar shi dai tana waƙa abin nan ɗan Kannywood. A can da waƙoƙin daular Sheikh Usman da irin waɗannan, in ka je Mauritania su kuma irin wannan littattafai na ilimi kake jin mata suna yi, gwanin ban sha'awa. Malamin da a duniya yanzu babu kamar shi a ilimi, duniya ta saka mashi, shine Sheikh Hassan Dado, Muhammad Hassan Dado. Duk mafi yawan ilimin shi na farko da ya koya, duk duniya har yanzu maganar da ake ilimi na addini babu kamar shi. Ana cewa ahfazu man fil ard a duk duniya wannan malamin. To mahaifiyar shi ita ta karantar da shi ilmuka na farko. To almuhim jama'a, to nan shi wannan muna magana akan daula ta Sheikh Usman. Don haka ita Nana bata, don haka sai ya zama kamar ita ce wazirin Shehu mai taimaka mashi rubuce-rubuce da sauransu, kamar sakataren shi. To bayan ta wuce, kun gane, don haka duk wanda suka fito daga cikin tsatsonta suke sarauta gidan waziri. Ba su sarauta kan, amma kuma su ma sarauta ce mai zaman kanta, su ne na biyu. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Kamar jiya ƙara duk babin ilimi ne nake jin nake tambayar wani shahararren mai sai da goro. Yace mai waya an kai mu dai ba mu shuka goro, amma kuma mun mafi masu shuka goro cin goro. Mun mai da goro wani abin nan. Kun gane? Ai kun ga ba a shuka goro na ko? To Allah alam ne ban karanta shi ba, da cewa sai na koma gida sauran malamanmu da suke nan ba su rasu ba in tambaye su. Yace a daular Shehu Usmanu aka kawo wannan, aka kamar legalizing din goro, ya zama ana amfani da shi wajen bukukuna, ana ba da, har ya zama goro ya zama abin alfarma, ana cewa ba ni goro. Kun gane ko? To amma dai wannan ma'aluma za mu tabbatar da ita kafin ta zamo tabbatacciya. Akwai farfesoshi da suka tabbatar da ita. Lokacin abin da suke cewa, lokacin da Sheikh Usman ya zo, an san addini ya ja baya, shan giya, duk wannan ƙabilu na kowa da Hausa da kowa suna da nau'in tasu irin burkutu da suke sha. To cikin hikimar da Allah ya ba shi Sheikh Usman, can in za a buki duk za a kawo burkutu a zo a sha a yi ta masha'a, kuma in ma za a abin ita ake kawo a matsayin kamar goro. To shi kuma goro ɗin da na gani ana cin shi ko can ana samu ana cin shi, amma dai baya bugassuwa, baya bugassuwa, don haka ba giya ba ne ba abin nan ba, amma yana da wani nau'i na addiction. Kun gane? Ehen. To don haka sai ya zama duka sai aka ce an ba a sake duk waɗannan da wajen musulmi da abin nan duka an jaye wannan. Don haka goro shine matsayin abin da ake kawa wajen ɗaurin aure, wajen suna da sauransu.
Kun ga in haka ne ya tabbata, in haka ta tabbata, ni a tunanina, a fahimta ta addini, fahimta ce mai ma'ana. Saboda abinda mutane suka tsatsata a kan shi, a ce a fitar musu shi lokaci guda yana da wahala. Sannan in an fitar musu da shi lokaci guda, mahi yawa addinin Musulunci idan ya kawo ya hana ka kaza, sai ya baka mina ne substitution na wannan ko kuma alternative na wannan. Dan shi ne Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce irin yadda giya ta shiga cikin jinin Balarabe a lokacin jahiliya, da ayoyin Alƙur'ani sun zo zama guda suka ce ku bar shan giya, da mutane da yawa ba za su bari ba. Amma sai da aka bi up to four stages na haramta giya, ba three ba, four. Kun gani? Sannan bayan an haramta ta, Allah ce abin nan, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga duk wani daɗin abin nan wanda dai bai bugasuwa, wanda ba poison ne ba. To kun ga wannan, bayan an abin nan sai aka kawo substitute nashi, substitute na shi wancan giya wanda kuma bai zama haramun ba, bai bugasuwa. Nike tambayar wannan mai goro, nace to ai Saudiya suna ganin goro haramun ne, yana bugasuwa. Ya ce a'a, ga haƙiƙani ba don suna ganin goro yana bugasuwa ba. Mutanenmu masu tafiya tallan, masu tallar cocaine, su suke jiƙa goro cikin cocaine, cikin ruwa. In ya shanya ruwan na ya bushe, kun ga yanzu shi goron ya zama shi ma cocaine. Don haka mutane suka ta abin nan, amma ba dan bugasuwa yake ba. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, wannan hikima ce ƙwarai ta da'awa. In ka abin nan, ɗazu kafin in shigo ne ina kan hanya, a wani ɗaya daga cikin manyan-manyan masallacin da yake min tambaya akan wani taimako da mutane suka yi. Kuma alhamdulillahi ni ma na zama ina cikin beneficiaries na wannan. To abin da nake gaya mai concept ne na Musulunci, lokacin da Allah ya haramta riba, idan kuka duba a cikin Suratul Baqara, bayan an haramta riba sai Allah ya kawo ayoyi na bashi, ko ba haka ba? Allah ya haramta riba, duka ayoyin da suka zo na bashi na riba, sai Allah ya kawo substitute na mi? Na riba. Don haka an hana ka je ka ci riba. Ku kuma masu kuɗi, ku taimaka ma waɗanda ba su da shi da bashi domin su ja jari. Kun gane ko jama'a ko? Ai in ka duba duk a tsari na Musulunci an haramta maka, da wahala Musulunci ya rufe maka ƙofa, wai a rufe maka ƙofa ba a buɗe maka wata ba. Ai wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya tsanani ba a cikin addinin Musulunci, sauƙi ga addinin Musulunci. Duk wanda kake gani yana son ya tsananta ma mutane shine bai san addini ba. Amma addini sauƙi gare shi. Inna ad-dina yusr walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Wannan alƙawali ne na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi addini mai sauƙi ne, amma duk wanda ya ƙoƙarin ya tsananta addini, shi kuma addini nan sai ya rinjaye shi. Ni na ga wannan mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu a ƙananan shekarunmu na ga waɗanda mun ka taso 'yan zafi, wa'yan komi haram. To yanzu irin saboda tsananin da suke yi da abin nan, wallahi sai da Allah ya jarabce su. Yanzu in ka gane, in ka gansu baka ma ɗauka da ustazan da ne, sun taɓalɓale, sun lalace. Saboda me? Saboda ba su ɗoki addini da sauƙi ba. Duk abin da ka tsananta, Annabi ya ce duk wanda ya tsananta addinin nan, wallahi sai ya rinjaye shi. Ku duba sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah shi nuna mu'jizar shi. Ya zo ya ce zai yi azumi duk whole year round, Annabi ya ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai a kowane wata kai azumi uku, ya ce a'a, ya yi min kaɗan. Annabi ya ce kai ayyamul bid, ya ce ya min kaɗan. Annabi ya ce to kai azumin Annabi Dawuda, kai yi azumi yau gobe ka sha. Ya ce ya mai kaɗan. Annabi ya ce to babu azumi fa, bai halatta mutum ya azumi dukkan abin nan, dukkan shekara. Haka ne ya karɓa da haƙuri. Amma sai gashi yana da good intention, kyakkyawan niyya wannan sahabin.
Gashi girma ya kama shi, tsufa ya kama shi, azumin ya zo ya buwaye shi. Ya ce, kai cona, da na ɗaukan ma kaina sauƙin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bani, yanzu ga annabi ya rasu ya yi ƙaura, kuma shi yana jin kunya ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, alƙawalin nan bai cika shi ba. Haka ne ya ja azumin nan da tsufan shi da komai, azumin annabi Dawud. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu sassafta addini. Mahi yawa ‘yan bokon mu waɗanda suke son addini, mahi yawansu suke da tsanani wajen addini. Mutum na son addini amma babu ilimi. Dan shi ne kake gani a MSS tada da na sani, ban sani ba in har ta yanzu, mugun tsanani gare su. MSS ta da haka ke zuwa, wai Amir fa, wai Amir da aka saka fa, wanda bai daɗe da yin JAMB fa, wai shi ne, wai an ɗauke shi kamar Amir, shi ke ɗaura mu mace, wai 'yan soyayya da wata ta haɗa wasu a university, wai shi ne Amir, sai ya ɗaura musu aure. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, Allah ya sa mu dace. To sai hali na ƙarshe, wal hala thalitha, hali na uku na me? Na mutum ya sanya wani delegate ya yi abin nan, ya wakilce shi akan muƙamin da aka saka shi. Wani iri ne shi kuma? Ya ce an yakuna taqalidu mutlaqan la yatadammanu iznan wala nahayan, fa yu'tabaru halil amali, fa in qadara ala tafarrud bin nazar fihi lam yajuz an yastakhlifa alayhi, wa in lam yaqdir ala tafarrud bin nazar fihi jaza lahu an yastakhlifa fi ma ajaza anhu, wa lam yajuz an yastakhlifa fi ma qadara alayhi. Period. Na uku, scenario na uku shine situation whereby yanzu an yi appointing ɗin wani shugaba ko wani akan wani muƙami, amma wajen appointing ɗin nan an yi shiru, ba a ce yana iya saka wani ya taimaka mashi ba, kuma ba a ce a'a ba, an yi shiru. Nan mala ya ce sai a duba nature ta aikin, wani irin aiki ne. In aikin da a ɗabi'a ta wannan aikin wanda an ka saka bai buƙatar wani mai taimako, to a nan baya halatta ya sanya wani a matsayin na'ibin shi. Amma in aikin da aka saka shi, ai ko da ba a ce ba, an san wannan aikin bai yin shi kaɗai. Wannan impliedly, a kaikaice, ya nuna cewa ko ba a faɗa ba, yana nan dimnan cewa lalle bai yi aikin nan shi kaɗai, sai ya nemi wanda zai zama matsayin na'ibin shi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu in ka duba irin manyan-manyan appointment na jama'a, da yawa abubuwan da ba za ka iya yi ba, dole sai ka wakilta wani. Kun gane ko jama'a? In baka nan, wane yi? Kun ga wannan shi zai kawo magana ta irin da mutane suke da son kai da son rai, kuma ba komai bane, corruption ne. Shine mutum ya kwashi aikin shi, in bai nan ba wanda zai yi aikin nan sai ya dawo. Wai kamar office ɗin gidansu, wai baya nan. Ai tsari, bureaucracy na aiki da mi da saurin tsarin da an kasa na aiki, ba a yi shi wai don in baka ba, in yau kan mutu, ba a yi shi don a je burial ɗinka ba a dawo. Kawai in abin nan naka kai, ko minti 2 ɗin nan da ake yi na silent ba su cikin aiki. Kafirci ne da raunin mu musulmi muka bari ana mana minti 2 na silent har majalisa. Baya ciki. Tsarin aiki na gwamnati shine in yau kan mutu a ci gaba da aiki. A annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, ba a kau da shi ba, ba abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai da an ka saka shugaba. Al'umma bata ce a'a sai abin nan, sai da aka saka shugaba don ka san muhimmancin shugabanci. Amma kai wai ka zo ka riƙe office, in baka nan shikenan komai an rufe sai ka dawo. Da yawa offices kana zuwa, wai wani baya nan, wai sai ya dawo. Kuma wani nan yana iya yi accident ya mutu, yana iya rashin lafiya ta same shi, ya abin nan. Kai kan ga uzurori nan, shi bai tunani. Kuma ka gama abubuwan ka, ka yi ta abin nan na office, ka zo ka yi ritaya a ƙarshe ko ka mutu akan aikin, ina amfani? Don haka kun ji tsari nan, aikin daga nature ɗin shi ba za ka iya yin shi kai ɗaya ba, ko ba a faɗa ba, to ya halatta ka saka wani.
In kuma aiki ne yanzu kashi na uku, wani kana iya yi da kanka, wani baka iya yi da ka, to nan sai ka ɗauki wanda baka iya yi da kanka, wanda kake yi da kanka shi kuma baya halatta ka sa mamayi. Kun ga kenan yanzu irin waɗanda suke yin kafi gwamna ya kore kwamishina, kwamishinoni ma gare shi suke ɗaukar abin nan, kaga bai halatta ba. Saboda ba aikin abokin gwamna ba ne, aikin gwamna ne. Sai ga wani a irin wannan kafi gwamna ɗin wasunsu ko ma karatun kirki ba su yi ba, amma an zo an saka su akan masu ilimi. To wannan as far as shari'ar musulunci is concerned bai halatta ba. Wannan duka ana gaya mana ne domin mu ba kowane mai hakki hakkin shi. Wato kullu zai haƙƙin haƙƙa. Gaba in ana bin haƙƙi kowa, abubuwa system na tafiya suka komai ya daidai. Wannan fa saboda system na tafiya fa, shi yasa kake ganin waɗannan turawan fa suna da lokacin da suke tafiya hutu fa. Mu shugabannin mun kaga mutum ya tafi hutu, wallahi dole ce ta iza shi, bai da lafiya. Tun daga ko darakta har sama. Wani ko hajji bai zuwa fa. Kada ko hajji bai zuwa saboda abin da yake koyo kada a gan shi. Hajji ma bai zuwa, yana iya biya ma kanwa uwa ce na, kun gane, da kanwa matar shi da wa da wa duk su tafi, amma shi bai zuwa, yana na ya tare tebur. Kun gane ko jama'a? Amma tura nan ka duba mutum ya rubuta ya tafi, ya tafi ya je ya shakata shi, amma wani ko bai da lafiya fa sai an taya an kai mashi fayil dan ɗaya keta in bias ɗinka ne kada shi amfana, saboda ba gaskiya ake magana ba. Jama'a, in ana magana gaskiya ma ga aiki shugabanci ai wahala ne. In dai gaskiya ake yi, wala gudu za ka yi ga shugabanci, wahala ce. In dai za ka yi shugabanci yadda ya kamata. Kai ko waɗannan da ba su da gaskiya, duk shugaba in dai yana tsaye za a ga irin yadda yake cikin wahala. Akwai wani yana gwamna nan, makwabcina ne tun kafin shi zama gwamna. Muka haɗu da shi nan masallaci, ya ce mu haɗu. Ba maula na je ba, ina ne go abin nan rehabilitation center nake da ita, nake son in yi mashi a garin shi. Kun gane? Wannan rehabilitation center da na sha gaya muku, gwamnoni kusan gwamna biyar duka na san su, sun san ni. Daga wanda yake makwabci na, sai wanda ya bi ni sallah shekara 8, sai wanda wani abu ya haɗa mu. To rehabilitation center ta 'yan ƙwaya nake da ita shekara da shekaru. Wallahi tun bayan isha'i da aka gama tarawihi a nan cikin azumi ne, bayan asuba mitin yake wannan sai wannan. Yakan da aka yi asuba ni da kaina na tausaya mai, nace mai gaskiya na yi maka uzuri, ba sai ka ce ba. Wai to show you that irin yadda manya masu mulki suke wahala babu daɗi. Amma kai da baka da mulki me ni sai ka kai baccinka na awa 5 ka miƙe ƙafafunka. Kuma su waɗannan masu mulkin ba su yin free life. Yadda za ka je wata supermarket ka yi shopping, kun san shopping yana da daɗi ko ga mai kuɗi, amma fa wala ba su iya yi, sai dai Turai. To ina wannan amfani wannan shugaba? Wannan wahala ce. Mun gane ko? To don haka da ana shugabanci da ya dace, wannan da suke taushewa 'yan darakta ne ko permanent secretary, daga aiki da aikin director da na deputy director da na assistant director duk ya kai har da na mai sunan level 14 ɗin nan, chief, duk ya kwashe duk suna teburin permanent secretary. Na shi ya gani aiki bai tafiya. Allah ya sa mu dace. To nan ya kamata mu dakata insha Allah. In Allah ya ja kwanan mu da iko, kila kafin azumi, ban zato dai mu gama wannan babin, bayan azumi sai mu shiga cikin abin nan maye-mayen laifuffuka na shari'a da kuma hukuncinsu. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.